Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da saduwa da ku a wani sabon labari da za mu kawo muku mai suna Zuma ga zaƙi ga harbi. Maganin ki sai da wuta. Erotic love funny with sexy story. Autar Alheri ita ce ta wallafa wannan labarin. Wannan labarin ba zan ce komai ba, amma fa idan kin san baki da miji a kusa, ko da ke matar aure ce, please ki haƙura kawai zai fi. Wannan saƙo ne wanda Autar Alheri ta bayar. Yanzu za mu shiga cikin shirin a kashi na farko, masu sauraro sai ku biyo mu. Dare ne sosai cikin tsakiyar tsaunuka da furanni. Gurfane take tana naƙuda ita kaɗai a cikin farfajiyar jeji. Babu mutum gaba, babu mutum baya. Ga yunwa ga ƙishi, gaba ɗaya ta fita hayyacinta. Daga ita sai itatuwa da tsuntsaye, sai kuma sarautar Allah. Ta galabaita iya galabaita, amma duk da haka bata cire rai daga rahamar Ubangiji ba. Tana nan gurfane tana naƙuda aka kece da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. A kuma daidai wannan lokacin kan bebin ya ɓullo daga jikinta, kuma ya yi daidai da sautin mutanen da iska ke ɗauko mata ana faɗar kar ku bari ta tsira, a nemo ta duk inda ta shiga idan kuna son rayuwarku. Daga nan kuma sai ta yi ɗib bata ƙara sanin abin da ke faruwa ba a cikin wannan duniyar. Bayan wasu shekaru sun shuɗe, ƙauyen Jigawa Shuwarin, cikin sanda take bin jikin ginin gidan tamkar wata ɓarauniya, har ta kai daidai inda bishiyar durumi take a jikin ginin. Cikin sauri ta kama reshe ta ɗale bishiyar tamkar wata biranya. Kana ta riƙo ginin bayan gidan ta dira a bayan gidan baki ɗaya. Dariya ta saki wadda ta bayyanar da jerin fararen haƙorinta, domin iya su kaɗai mutum ke iya gani sakamakon duhun daren da ya yi yawa. Kana ta buɗe baki cikin wani irin erotic voice ta ce, "Sai ni Hauwa Kulu mai abin mamaki, jikar jadda, gane ni sai Allah." Ta faɗa cike da nishaɗi kafin ta koma haɗe rai ta ce, "Indo mai kuli, ga nan zuwa gare ki." Ta faɗa tare da barin gurin cikin sauri ta nufi inda ta shirya wa zuwan a cikin daren. Wani gida na ga ta dosa, ko da ta je kamar dai gidan ba kowa a harabar gidan, saboda dare ya yi sosai. ‘Yar guntuwar ginin gidan ta kama ta haye kai, kana ta dira cikin gidan. Tsayawa ta yi tana ƙarewa tsakar gidan kallo kafin ta zare igiyar shanyarsu ta shiga sarƙafa ta inda ranta ya mata daɗi tamkar ta haɗa tarko. Sai da ta yi yadda take so tukunna ta nufi wani ɗaki. ‘Yar dattijuwar mata na kwance abinta, sai faman shari take yi. Tsayawa kallon ta na ɗan lokaci kafin ta banye zaninta, ta fito da wani dakakken alli ta bursuna wa fuskarta, ta koma yadda ka san aljana. Kana ta ɗauko kwalli shi ma ta yi kwale biyu da bille. Kana ta ɗauko farin salafif ta gutsire shi ta liƙe leɓenta na sama, sai ya zamana ya yi sama ya fito da haƙoranta na sama waje, na ƙasan ne kawai ta bari daidai. Wata ‘yar iskar dariya ta yi kafin ta zaro gashin zabo ta gyara tsayuwarta, ta fara shafa wa Indo shi a wuya. Da ta ga ta fara motsi kawai sai ta zira mata shi a cikin hanci. Da sauri kuma sai ta mai da shi a kunnenta. Ai a zabure Indo ta miƙe tana ware idonta. Kuma cikin rashin sa'a suka sauka akan fuskar Kulwa da ta sha fentin alli. Ta zaro harshenta a waje tana karkaɗa mata kamar mayya. Wani irin ihu Indo ta saki tana hantsulowa daga kan gadon karan da take kwance cikin mugun tsoro tana faɗar, "Innahu Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Ku ne kuke ganin ba mu muke ganin ku ba. Wayyo mai rangon kuma ɗaki na." Cikin sauri Kulwa ta maƙala murya tamkar ta ‘'yar ruwa ta ce, "Ke Indo, ki mana shiru a nan kafin na sanya aljani ɗan tsutsut ya gutsire miki harshe, kin ji ko?" "To na shiru wallahi, don girman Allah kuma rai." "Wato ke ce ɗazu kika je kika yi ƙarar Kulwa saboda ta ba wa Isiya kulinki ko? Har kika karɓe wa tsohuwa kuɗinta ko? To yau za mu yi maganin ki tunda ke baki gaji ta ido ba." Ta faɗa tana jin sunan tare da zaro wata bulalar waya da ta naɗe a jikinta ta zuba wa Indo ɗaya da duk ƙarfinta. Aiko Indo ta gantsare saboda azaba domin irin wayar tibin nan ce, amma duk ta murɗe ta da wayan murhu sai ya kasance tamkar ta naɗe bulalan ne da ƙayoyi. "Kina min ihu sai na ƙara miki wata muguwa mai bakin jaɓa." Ai cikin sauri Indo ta kame bakinta da hannayenta biyu ta haɗiye kukan da ya taso mata. "Muguwar banza, to ke baki san tausayi ba, ya zo ya roƙe ki don Allah ki bashi bashi, shi ba ma kyauta ya ce ki bashi ba, zai kai a yi wa yaro kwaɗa ne, amma kika hana shi, kuma don Kulwa ta ɗiba ta bashi kika kai ƙararta har da karɓewa tsohuwa kuɗi.
Ina kuɗin da kika karɓa gunta? Gashi, gashi nan wallahi ko naira ban ɗauka a ciki ba. Ta faɗa jiki na rawa, ta tura hannunta cikin fatarenta ta zaro 'yan hamsin hamsin guda huɗu ta miƙa mata. Muguwar banza, kin ga wannan kuɗin sai kin ci ƙuli-ƙuli na adadin yawan shi. Ko da zan ƙyale ki, malohuwar banza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi idan na ci ƙuli ciki na ɓacewa zai, kuma wallahi babu ƙuli a ɗakin nan. Dan Allah ki murre. Kafin ta rufe bakinta Kulwa ta daidaici saitin cinyoyinta ta zabga mata bulala. Aiko Indo ta saki ƙugi da gunjin kuka tana tarfa fitsari a jikinta. Cikin azaba ta ce, akwai kulin gyaɗa wanda ban ƙarasa soyawa ba, shi ne kawai a ɗakin wallahi. To me kike jira ne? Maza ɗauko shi yanzun nan ki cinye, ko na tura ki birnin 'yan ƙuliƙulin aljanu, ki je can ki ci wanda ya dace da mara tausayi irin ki. A'a wallahi zan ci, dan Allah ki mun rai, ya ke wannan aljana mai adalci. Indo ta faɗa tana kuka ta janyo fantekar da ke ɗauke da ƙullun ƙuliƙulin cikin sauri, ta zura hannu ciki ta kwaso ta tura bakinta. Ga danƙon ƙullun ga kuma mai, haka ta fara tura shi yana maƙale mata a haƙora tana ci tana kuka. Sake tsula mata bulalar ta kuma yi a wannan karan kam sai da Indo ta saki fitsari cikin tsawa da sarƙewar murya ta ce, maza ki cinye shi na gani, kuma idan kika kuskura kika ɗago kanki baki cinye shi ba, sai dai ki ganki a birnin 'yan ƙuliƙulin sarkin aljanu, domin na fahimci shi zai fi miki daɗin ci. Ai a razane Indo ta kalli tulin ƙullun da za ta cinye, wanda ko su 20 aka haɗa sam ba za su iya cinyewa ba. Kawai sai ta sake rushewa da kuka. Tana ci tana kuka tana sosa inda bulala aljanu ta dake ta a cewarta. Sam ta ƙi yadda ta ɗago kanta. Gudun kar ta aika ta birnin 'yan ƙuliƙulin aljanu kamar yadda Kulwa ta ce. Ita kam Kulwa tana tsaye gefe tana ta kallon yadda take ta faman iza ƙullun ƙuliƙulin tana ci. Wani na dawowa, dariya take sanyi amma ta kasa. Don kar asirinta ya tono. Cikin sanda ta samu ta silale ta bar ɗakin yayin da Indo ta duƙufa a kan cin kullum da take yi. Bata san ma aljanar ta bar ɗakin ba. Tana fita ta dira ta inda ta biyo ta bar gidan cikin sauri ta nufi gidansu. Nan ma still haura katangar ta ta riƙe bishiyar da ta riƙo ɗazu. Ta faɗa cikin gidan, buta ta ɗauka cikin sanda ta nufi bayi. Ta je ta finye fuskarta da allin da ta shafa. Tukunna ta fito, tana fitowa suka ci karo da wani saurayi. Cikin mamaki ya ɗan ja baya. Kana ya ce, Jidda, daga ina kike haka cikin dare? Baki ta turo gaba kafin ta zabga mishi harara a fakaice. Kana ta ce, ban gane daga ina na fito ba. Ya Khalifa, kai makaho ne? Bayan ga buta ka gani a hannuna, kuma gani a ƙofar bayi, ka ce daga ina nake? Au, rashin kunya zaki min daga tambaya? Baki ta ƙara murguɗawa, kana ta wuce abinta zuwa ɗakin Jadda tana ƙunƙuni. Lalle yarinyar nan, lalle yarinyar nan, dole sai na yi maganinta domin fitsararta ta fara yawa. Ya faɗa yana shigewa bayin domin shi ma abin da ya fito da shi kenan. Ai kuwa tana shiga ɗakin Jadda ta haye gadonta ta fara tuntsira dariya kamar wata mahaukaciya sabon kamu. Sai ta ɗauko kuɗin da ta karɓo gun Indo ta kalla, ta ƙara sheƙewa da dariya. Cikin mamaki Jadda ta farka ta haska ta da fitila, kana ta ce, wai Kulu, lafiya kike wannan dariya? Anya lafiya kike kuwa? Banza ta yi mata ta ci gaba da dariya tamkar wata ta zare. Sanin halinta ya sa Jidda ta yi banza da ita. Ta ci gaba da lazuminta. Kulwa kam sai da ta yi mai isarta tukunna ta tsagaita, kana ta ce, wai Jadda, wannan ya Khalifa ɗin kwana nawa zai yi ne ya bar mana gidanmu? Ki je ki tambaye shi, ai shi ya fi ni sanin ko kwana nawa zai yi. Jin amsar da Jidda ta bata ne ya sa ta turo baki gaba kafin ta juya ta yi kwanciyarta, ranta falfarin ciki ta yi maganin Indo. Indo kuwa har gari ya waye tana duƙe a kan fantekar tana faman cin ƙullun ƙuliƙulin. Ko da ɗanta Ili ya shigo gidan ya same ta a cikin wannan hali, ya yi matuƙar tsorata, cikin tashin hankali yake tambayar ta me ke faruwa. Amma ina sam ta ƙi kula shi domin gani take da zaran ta miƙe wannan aljanan za ta gani. Gaya sai faman kuka take tana cin ƙullun. Ganin abin nata kamar ba na lafiya ba ne ya sa shi ɗauke fantekar daga gabanta. Yana cewa, don Allah iya ki daina cin wannan abin kai ya illata ki. Ɗagowa dai da sauri ta kalli Ilu, aiko ta ƙara sakin kuka tana faɗin, aljana Ilu, aljana ce wallahi, ga ta nan za ta kashe ni ne. Wayyo ni Indo, wallahi da na sani da ban je gidan Jadda ba, shikenan na janyo wa kaina fitina aljanu. Me gidan Jadda dai, me kika je yi a can ɗin? Kulwa ce ta ɗauki ƙuliƙuli na ta ba wancan isiyan ba tare da ta biya ba, shi ne na je na gaya wa kakarta tunda duk abin da ta yi ba ta ganin laifinta.
Aka biya ni kuɗina, ashe akwai aljanu a gidansu ban sani ba. Tana gama faɗar hakan cikinta na murɗawa, hakan ya sa ta yi yunƙurin miƙewa ba tare da ta jira abin da Ilu zai ce ba. Shi ma dai fasa maganar ya ganin tana neman miƙewa tsaye. Cikin sauri ya taimaka mata ta miƙe ɗin, sai dai tana miƙewa tsaye gudawa ta kece mata ko birki babu. Haka duk ta wanke jikinta da zawon ƙullun gyaɗan zalla kamar ta yi zawon mai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ili ya faɗa yana riƙe ta sosai ya kai ta bayi. Ya kai mata ruwa, ai ko tsugunnawa ba ta yi ba ta shiga fesa wani abin babu kama hannun yaro. A can Ili ya barta ya dawo ya gyara wurin tas, kana ya koma bayi ya fito da Indo. Ajiye ta ya kira wata maƙociyarsu ya je ya siyo mata magani. Bayan ya fice daga gidan yake saƙa yadda zai ci uban Kulwa, domin baya raba ɗaya biyu, wannan aikinta ne, tunda kowa ya san wace ce Kulwar Jadda a cikin Shuwarin. Abuja. Wani katafaren gida na hango wanda faɗin girman sama ɓata lokaci ne. Gida ne babba, gida kuma gida na masu hannu da shuni. Gate uku ne a gidan, tsakanin kowane gate da ɗan uwan shi akwai tafiya mai tazara ko da mota ne kuwa. Daga jikin kowane gate kuwa sojoji ne ke gadin shi, musamman gate ɗin farko da yake kamar barikin sojoji da kuma gate ɗin ƙarshe wanda zai sada ka da gidan. Jigajigan sojoji ne wanda ba san menene dariya ba. Daga cikin gidan kuwa kusan part biyar kowanne da sojoji a cikin shi. Harabar gidan kuwa motoci ne da ke parking space ba za su ƙirgu ba. Part ɗin tsakiya na shiga domin na ga sojoji sun fiye sintiri a cikin shi. Ko da na shiga falo na gani babba ne tsararre, ga wasu mutane a ciki, dattijawa su huɗu, mace biyu maza biyu, sai kuma matasan manyan samari masu ji da kansu kusan su takwas, kuma kowanne da kayan sojoji a jikin shi. Ga su kyawawa da su tamkar 'ya'yan Larabawa. Tsayawa ne ina bin kowanne da kallo ɗaya bayan ɗaya. Ina bin farin ƙarfen da ke manne a jikinsu da kallo. Kanal Yusuf Kamis Damsak, Mejo Kamal Kamis Damsak, General Abdul Kamis Damsak, Mejo Faruk Kamis Damsak, IG Muktar Kamis Damsak, Kwamanda Junaid Kamis Damsak, General Umar Kamis Damsak, Kaftin Yasir Kamis Damsak. Haka na riƙa bibiyar sunayensu ina karantawa ɗaya bayan ɗaya. Ina nazartar kowannensu, sai dai na kasa fahimtar komai game da su. Kowannensu yana tsaye, ga dukkan alamu wani abu mai mahimmanci ya tsayar da su. Kafin Kanal Yusuf ya ƙara kusan ɗaya dattijon ya ce, "Ka yi haƙuri Faffi, insha Allah komai da sannu zai koma normal. In dai muna raye ba za mu taɓa bari iyayenmu su zub da hawaye ba." Murmushi Baffe kafin ya ce, "Allah ya muku albarka Yusuf, ya taimake ku akan aikinku da duk sha'anin rayuwarku baki ɗaya." "Amin amin ya Allah, Datti ni dai zan wuce, lokaci ya tafi, zan yi late." "To Junaid, Allah ya tsare ku ya ba ku sa'a." Ɗaya daga dattijan ya faɗa wanda Junaid ya kira da Datti. Haka suka ringa rungumar iyayen nasu ɗaya bayan ɗaya suna musu kiss har matan suna ficewa daga gidan, wanda ya na ƙarshe da fita ne kuma tun ɗazu bai ce komai ba sai yanzu ya manna wa Ibba kiss, wato mahaifiyar shi. Kana ya ce, "Sai na dawo Ibba," ya faɗa muryar shi a dake. Murmushi Ibba ta ita ma cike da son yaron nata ta ce, "To Umaru na, a dawo lafiya." Daga haka ya juya shi ma ya fice daga gidan. Dukkansu motocinsu suka shiga, kowanne ya shiga tashi tare da yaransu suka bar gidan. Wato dai idan na fahimta daidai wannan gidan Soldiers Family ne, kamar yadda yake a rubuce a gate ɗin gidan na farko da aka rubuta Soldiers Family. Suna gama ficewa daga gidan aka ƙara rufe shi kamar yadda yake a farko. Kana kowane soja ya ƙara ƙamewa, babu wasa balle annuri a fuskarsu. Shuwarin bayan Ilu ya kawo wa Indo magani ta sha, cikin ikon Allah baccin wahala ya yi awon gaba da ita. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya miƙe kawai ya fice daga gidan, domin wallahi yau duk inda Kulwa ta shiga a ƙauyen nan sai ya ci kutumar ubanta, domin ya san ba wasu aljanu, tsabar iskanci ne ta zo ta gigita masa mahaifiya. Kulwa tun da gari ya waye ta fice daga gidan bata dawo ba sai yanzu. Ta shiga da manya-manyan 'ya'yan kwalbanta danƙare da ƙwarya. Tun a soran gidan suka shaida zuwanta za ta shigo domin tafa take tana waƙa. Tana shigowa Khalifa ya ce, "Wai Jidda, yaushe zaki hankali ne? Wannan wani irin sakarci ne? Ki bar gida tun safe yanzu kuma ki shigo ba sallama ba komai sai waƙa, haka kike kowa yana yi ne?" Daradaran idanuwanta ta zuba mishi tana kallo kamar za ta sheƙa mishi mari kafin ta murguɗa baki ta ce, "Wai ya Khalifa, yaushe za ka koma gida ne?
Ta tambaya kai tsaye ba tare da ta amsa tambayar da yake yi mata ba. Au, tambaya na ma kike cikin tambaya? Ba za ki bani amsar tambayar da na yi miki ba kenan. Baki ta ƙara murguɗawa cikin tsiwa ta ce, "Yo, ba dole ta tambaye ka ba tunda ka bi ka addabe mu a cikin gida, baka bar mu da baƙin mulkin ka da tsirfa ba. Idan aka janye abincinmu da kake cinyewa, yanzu kuma ka zo ka saka mun na mujiya, ai dole na tambaye ka, domin wallahi ina ga aiki ya kusan zuwa kanka." Ta faɗa ko a jikinta. Ido Khalifa ya zaro cikin mamaki ya ce, "To fa ni ne ma na addabe ku Jidda? Kawai dan ina miki faɗan sokwancinki sai ya zama addaba? Tukunna ma me nake ci naku a gidan nan wanda na cinye? Ina dai duk abin da nake ci da abina na zo, musamman Indomie da na san ita ce damuwarki mai ya kawai. To bari ki ji in gaya miki, tunda abin naki ya zama rashin kunya. Allah ba inda zani sai na gyara miki zama a gidan nan kuma maza." Bai karasa abin da zai faɗa ba wayar shi ta ɗauki ruri. Cikin sauri ya zaro ta. Jin ringing ɗin da wayar ke yi, domin ya san mutum ɗaya ke kiran shi, wannan ringing ɗin ya amsa. Bai ƙara bi ta kan Kulwa ba, ya karaɓa ɗan nesa da ita kaɗan, ya ɗaga wayar yana faɗa, "Hello babba yaya, I miss you wallahi, how are you and your work?" Ya faɗa cikin so da ƙaunar wanda ya kira shi ɗin. Shiru yana sauraren ya ji an amsa mishi. Amma bai ji an ce komai ba kusan minti 1, kuma shi ma bai ƙara cewa komai ɗin ba, domin ya san da ya yi wargi to zai katse wayan ne. Har ya fidda ran zai amsa, can sai ya ji ya amsa cikin wani loudly voice wanda daga ji ka san babu wargi ko raini a cikin mamallakinta, ya ce, "Miss you more, little bro. How is the investigation? Have you found any progress?" "No babban yaya, I'm still doing it insha Allah." "Okay, but please be very careful. I want to get some information before I enter the country." "Insha Allah babban yaya, I have get ready anytime." Kafin wanda yake kira babban yaya ya yi magana, suka ji hayaniya na doso gidan, kuma daga ji mutane ne da yawa. Zumbur Kulwa da ke cikin uwar ɗaka ta fito tana raba ido kamar wadda ta yi wa sarki ƙarya. Jadda kuwa da fitowarta kenan daga baya ta ce, "To fa hayaniyar me nake ji, Hamisu?" Kafin Khalifa ya bata amsa daga cikin wayar ma ya ji irin tambayar da Jadda ta yi mishi. Babban yayan na mishi irinta. "I don't know babban yaya, but I think it was Jidda who brought up another matter." Tun kafin ya ƙarasa ya ji an kashe wayar. Hakan ya sa ya miƙe tare da nufar inda take tsaye domin ya ji menene ta yo a waje. Kafin ya ƙarasa gunta sai ga mutane sun faɗo gidan tururuwa guda. Haba, ai kafin su yi wani motsi Kulwa ta ɗale bishiyar da ke tsakiyar gidansu, ta haura katanga ta dira ta baya. Masu sauraro, mu kasance da ku a shirinmu na gaba domin ku ji ci gaban wannan labarin naku na Zuma. Ga zaƙi ga harbi, maganinki sai da wuta, wanda taku Autar Alheri ta wallafa, yake zuwar muku a wannan tashar taku mai albarka tare da ni Asa. Salon wannan labarin daban ne, domin ba abin da bai haɗa ba a ciki. Ku dai biyo ni kawai domin kar a yi baku. Nake cewa mu haɗa a wani jigon.